Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الفصل الأول.
Fasali na farko.
في بيان ما هو في حقه صلى الله عليه وسلم.
A cikin bayanin abin da yake cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
سب.
O aka faɗa magana mara kyau ce.
أو نقص.
Ko tawaya ne.
من تعريض.
Daga jawabi kamar wanka.
أو نص.
Ko tawaya au me?
أو نص.
Ko nasi.
إلم.
Ka sani.
وفقنا الله وإياك.
Allah ya datar da mu da kai.
أن جميع من سب النبي صلى الله عليه وسلم
Duk wanda ya ga manzon Allah magana mara kyau.
أو آبه.
Ko ya aibata annabi.
أو ألحق به نقصا.
Ko ya kariskan masa da wata tawaya.
في نفسه.
Akan sa yayi.
أو نسبه.
Ko a nisbar sa yayi.
أو دينه.
Ko addinin sa.
أو حصلة من خصاله.
Ko tsabi'a daga cikin tsabi'un annabi.
أو أرد به.
Ko jirwaye da kamar wanka.
أو شبهه بشيء.
Ko ya kamanta annabi da wani abu.
على طريق السب له.
Bisa tafarkin faɗan magana mara kyau gare shi.
أو الإزراء عليه.
Ko wulaƙanta ga annabi.
أو التصغير لشأنه.
Ko yana so ya karanta ya kaskantar da sha'anin annabi.
أو
Ko tauye daraja tasa. Ko aibata gare shi.
له.
To wannan fa wannan kamar wannan ya zagi yayi. Kowaye wannan yayi zagi.
والحكم فيه.
Hukunci a cikin wannan.
حكم السب.
Hukunci mai faɗan bakan magana ga annabi.
يقتل.
Kawai a kashe shi.
كما نبين.
Kamar yadda za mu bayyana magana yadda yake.
نعم، ولا نستثني فصلا.
Ba za mu toge wani fasali ba, yan uwa.
من فصول هذا الباب.
Daga fasalan wannan ba mu a ce banda babi kaza.
على هذا المقصد.
A bisa wannan manufa ba babu da za mu toge.
ولا نمتري فيه.
Haka kuma wala na haka ba za mu kai kawo ba a cikin wannan.
تصريحا كان.
Shin magana a bayyane yi ta?
أو تلويحا.
Ko hannunka mai sanda yi, ba ruwan mu, kawai a kashe shi.
وكذلك من لعنه.
Haka da wannan ya la'ana gare shi.
أو دعا عليه.
Ko ya masa mummuna addu'a.
أو تمنى ملرة له.
Ko ya gudun wata cuta gare shi.
أو نسب إليه ما لا يليق بمنصبه.
Ko ya dangana abin da bai dace ga daraja annabi ba.
على طريق الذم.
A bisa farkin zargi.
أو أبس في جهته العزيز.
Ko ya wasa a cikin jihar manzon Allah mai yake mabuwayi.
بصحف من الكلام.
Da wani magana mara kyau.
وهجر.
Da yasashen zance.
ومنكر من القول.
Ko abin kari abin ki daga faɗi.
وزور.
Da ƙarya yayi a jihar annabi.
أو أيره بشيء.
Ko aibata annabi da wani abu.
مما جرى من البلاء.
Daga abin da ya gudana ne daga musiba.
والمهنة عليه.
Ko jaraba gare shi, kamar ce ai talaka ne.
أو غمسه ببعض العوارض.
Kai ko taushe da ba duk masu samun kamar su yunwa ko fushi.
البشرية.
Irin wani suke samun mutum. Wanda suke na halal akan mutum.
الجائزة. والمعهودة لديه.
Da abin saba nan ga aibata annabi da wannan.
وهذا كله إجماع.
Duk wannan ijma'in malamai ne.
من العلماء.
Daga malamai ne.
وأئمة الفتوى.
Da malaman fatawa.
من لدن صحابة.
Tun daga zamanin manzon Allah.
Ridwanullahi alaihi.
Sahabban annabi har zuwa yau.
إلى هلم
Har yau haka magana take, an gama kan wannan duk wannan sai kisa.
قال أبو بكر بن المنذر.
Abu Bakar bin Munzir ya ce.
أجمع العوام أهل العلم.
Yawancin mutane masu ilimi sun gamu.
على أن من سب النبي صلى الله عليه وسلم يقتل.
Duk wanda ya ga manzon Allah mara magana mara kyau a kashe shi kawai.
وممن قال ذلك مالك بن أنس.
To Maliku Maliku ya faɗi wannan.
والليث.
Laisu ma ya faɗi wannan.
وأحمد.
Ahmad ibn Hanbal ya faɗi wannan.
وإسحاق.
Ishaqu ma ya faɗi wannan.
وهو مذهب الشافعي.
Kuma ita ce mazhabin Imam Shafi'i ma.
قال القاضي أبو الفضل.
Alƙali Abul Fadl ya ce.
وهو مقتضى قول أبي بكر الصديق.
Shine wannan hukuncin fa sai na Abubakar Siddiq.
رضي الله عنه.
Allah ya da shi.
ولا يقبل توبته.
Yace ba ma za ka karɓi tuban mutumin ba.
عند هؤلاء.
In a wajen waɗannan wannan sun ce duk ko ya tuba za ka karɓi tubansa ba.
وبمثله قال أبو حنيفة.
Irin wannan ma haka Abu Hanifa ya faɗa.
وأصحابه.
Sahabbansa ma suka faɗa.
والثوري.
Imam Sauri haka ya ce.
وأهل الكوفة.
Mutanen Kufa ma haka suka faɗa. Da Malam Auza'i.
والأوزاعي. للمسلمين.
A cikin musulmai.
لكنهم قالوا.
Sai dai sun ce su ce suka yi ba.
هي ردة.
Ai wannan ma duk dai.
وروى مثله الوليد بن مسلم.
Wali dan musulmi ya rawaito irin wannan.
عن مالك.
Ga Maliku.
وحكى الطبري مثله.
Kabari ya hakaito irin wannan hadisi.
عن أبي حنيفة.
Abu Hanifa da sahabbansa.
وأصحابه. في من تنقصه صلى الله عليه وسلم.
Cikin wanda ya tauye manzo Allah daraja.
أو برئ منه.
Ko ya ce ya kuɓuta daga annabi.
أو كذبه.
Ko ya faɗa wa ya ce manzo Allah ya faɗa abin da ba haka ba. Shi ma ya ce wannan akai shi kawai.
وقال سحنون.
Haka na Saunu ne ya ce.
في من سبه.
Cikin duk wanda ya ga masa magana mara kyau.
ذلك ردة.
Ya ce ridda ne.
كالزندقة.
Kamar zindiƙanci ne malam.
وعلى هذا وقع الخلاف.
Abin wasa wannan saɓani ya auku.
نعم، في استتابته.
A cikin wani za a nema masa tuba.
وتكفيره.
Ko kafiri ne kawai ba ruwan tubansa.
وهل قتله حدا؟
To kashe shi kisan haddi ne, an ce haddi ne ai ma wanka, ai ma sallah, a kashe makabartan musulmi, a kallar da shi kiblan mu.
أو كفرا؟
Ko kisa na kafirci ne kawai, in an ba wanka ba sallah ba za a kashe makabartan musulmi ba, kawai sai dai haka rami a ce gashi nan a jefa kawai.
كما سنبينه.
Kamar za mu bayyana wannan ma A cikin babi na biyu insha Allah.
في الباب الثاني. Insha Allah.
Allah za mu zo da wannan bayanin.
ولا نعلم خلافا
Kuma mu san saɓani ba a cikin wai halatta jinin wanda ya yi irin wannan tsakanin mutanen birane kamar Makka da Madina da Kano
في استباحة دمه بين علماء الأمصار وسلف الأمة.
Da shuɗaɗɗen al'umma, ba san wanda ya saba kan wannan ba.
وقد ذكر غير واحد الإجماع
Kai, wani ɗaya ma ce wannan ijma'in malamai ne.
على قتله
Sun ya faɗi ijma'i ma bisa sun ce a kashe wani mutum wanda ya irin wannan, Kuma a ce ma kafiri ne ma wanda duk irin wannan.
وتكفيره. وأشار بعض الظاهرية
Ba alimin wadadiya abu shine Abdulkadir Zahiri, wanda ya ce shi duk nasin Qur'ani akan zahiri ka dai tawili.
وهو أبو محمد
Shine Abu Muhammad Az-Zahiri.
علي بن أحمد Al-Farisi.
Ali dan Ahmad Al-Farisi. Shine Al-Farisi.
إلى الخلاف في تكفير المستحب به.
Shi ya ce akwai saɓani A cikin wani kafirta wanda ya sanar da daraja annabi.
والمعروف
To zance dai mu sananne Kawai zancen da muka ga muku ɗin nan kawai kafiri ne, ba wani zancen wa ruwan mu je can ya riƙe zancen sa.
ما قدمنا. قال محمد بن سحنون.
Muhammad dan Sunu ne ya ce malamai sun gamu
أجمع العلماء أن شاتم النبي صلى الله عليه وسلم
tunda duk wanda ya ɓaci ga manzo sallallahu alaihi wasallama
المتنقص له كافر.
mai tauye daraja ga annabi Kawai kafiri ne, ba wani magana.
والوعيد جار عليه بعذاب الله.
Narko mai gudana ne gare shi Da azaba Allah ta'ala.
وحكمه عند الأمة وحكمه عند الأمة القتل.
Hukuncin sa wajen al'umma Shine kisa.
ومن شك في كفره
Wanda ya kwanto a cikin kafircinsa ba da ya ce yana kwantar wa ko masa yi ma azaba shi ma kafiri ramar kaulasan.
وعذابه Kafara. واحتج إبراهيم بن حسين بن خالد الفقيه في مثل هذا نعم، بقتل خالد بن وليد.
Ibrahim ibn Husayn ya kama hujja bin Halidin masanin fiqihu a cikin misalin wannan. Da Halid dan Walid ya kashe
نعم، مالك بن نويرة.
Ya kashe Malik dan Nuwairatu.
لقوله عن النبي صلى الله عليه وسلم Sahibukum.
Da faɗin saboda faɗin sa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wai sai ce wai Sahibukum, wai shi ba shi a ciki, ana magana akan annabi, ya ce ai sahibukum, ai sahibin naku, wato ba shi, ya ce a kashe shi, a kashe shi.
وقال أبو سليمان لا أعلم أحدا من المسلمين اختلف في وجوب قتله
Abu Sulaiman Hadabi ce ban san ɗaya daga musulmai a ya saba cikin wajibcin kashe irin wani wanda ya wannan irin magana ba.
إذا كان مسلما.
Inda musulmi ne, kashe shi za a yi.
وقال ابن القاسم عن مالك في كتاب ابن سحنون والمبسوط والأتبية.
Ibn Qasim ya ce an karɓa ga Malik a cikin littafin na Ibn Sahnun littafin sa Mawsud da Mudawwana Utubiya.
وحكاه مطرف عن مالك في كتاب ابن حبيب من سب النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين قتل ولم يستتب.
Muka da rubu ya kaito ga Maliku a cikin littafin na Ibn Habibin duk wanda ya ga manzo Allah mara magana mara kyau daga musulmai kawai a kashe shi. Ba za a nemi tubansa ba.
قال ابن القاسم في الأتبية من سبه أو شتمه
Ibn Qasim ya ce a cikin Mudawwana Utubiya wanda ya faɗa masa magana mara kyau ko ya masa ɓaci gare shi ko ya aibata ko ya tauye shi kawai a kashe shi wannan.
أو آبه أو تنقصه إنه يقتل. وحكمه عند الأمة القتل.
Hukuncinsa wajen al'umma kisa kawai.
كالزنديق.
Kamar zindiki ne mai ɓoye musulunci ya bayyana kafirci.
وقد فرض الله تعالى
Mai ɓoye kafirci kai mai ɓoye kafirci ya bayyana musulunci ba shine zindiƙanci ba?
نعم.
Eh.
وقد فرض الله تعالى توقيره
Ai Allah ne ya fallanta girman manzon Allah.
وبره.
Tu'minu billahi wa rasuli wa tu'azziru wa tuwaqqiruhu. Haka Allah ya ce ko? Ai wa tu'azziru wa tuwaqqiru. To ai ne Allah ne ya ce a girma shi kuma kai ba kai ba.
وفي المبسوط عن عثمان بن كنانة
A cikin mabsudiya da Usman dan Kinanata.
نعم، من شتم النبي صلى الله عليه وسلم من المسلمين قتل أو سلب حيا ولم يستتب.
Wanda ya ɓaci ga manzo sallallahu alaihi wasallam daga musulmai kawai a kashe shi. Ko a tsire shi ma da ransa a tsire shi. Kan ba za a nemi tubansa ba.
والإمام مهير في سبيله حيا أو
Kuma amma shi imami ne an ba shi zaɓi ko ya tsire shi ko ya tsire shi da yana da rai ko ya kashe shi, a zabin da aka ba shi kenan.
ومن رواية أبي المصعب وابن أبي أويس
Daga riwaya Abi Mus'ab da Ibn Abi Uwais ce mun ji Maliku yana faɗa duk wanda ya ga manzo Allah magana mara kyau ko ya aibata ko ya ɓaci gare shi ko ya aibata shi ko ya tauye masa wata daraja a kashe shi wala.
سمعنا مالكا يقول من سب رسول الله صلى الله عليه وسلم أو شتمه أو آبه أو تنقصه قتل مسلما كان أو كافرا ولا يستتاب.
Musulmi ne ya kashe ko kafiri ne ba ma za ka ɗauki masa ba malam.
وفي كتاب محمد أخبرنا أصحاب مالك أنه قال من سب النبي صلى الله عليه وسلم أو غيره من النبي من مسلم أو كافر قتل ولم يستتب.
A cikin kitabin na Muhammad sabon Malik sun ba mu labari cewa ya ce duk wanda ya faɗa wa manzo Allah magana mara kyau ko waninsa daga cikin daga annabawa in dai musulmi ne ko kafiri ne a kashe shi. Ba za a nemi tubansa ba.
وقال أسبغ يقتل على كل حال
Asabagu ya ce za a kashe wannan mutum a kowane hali ya ka same shi.
أسر ذلك أو أظهره ولا يستتاب لأن توبته لا تغرب.
A ɓoye yi ko a bayyane yi ba za a nemi tubansa ba. Dan tubansa ba za a san ta ba daga ingancinta, ba za a san ingancinta a wajensa ba.
وقال عبد الله بن عبد الحكم من سب النبي صلى الله عليه وسلم
Abdullahi ibn Hakim ya ce duk wanda ya faɗa manzo Allah magana mara kyau in dai musulmi ne ko kafiri ne a kashe shi.
من مسلم أو كافر قتل ولم يستتب.
Shi ma sai ka karɓi tubansa.
وهكذا الطبري مثله عن أشهب عن مالك
Dabari ma ya hakaito irin wannan shi ma ga Ashabu shi ma ga Imam Malik.
وروى ابن وهب عن مالك من قال إن رداء النبي صلى الله عليه وسلم نعم ويروى زر النبي صلى الله عليه
Ibn Wahab ya rawaito ga Maliku wanda ya ce cewa ya ce mayafin annabi ko kuma a gefen gyautan annabi ya ce wa yayi mai dabda ne.
وسهون أراد به عيبه
Ina nufin aibata annabi da wannan magana.
قتل.
Kawai a kashe shi shi ma.
وقال بعض علمائنا أجمع العلماء على أن من دعا على نبي من الأنبياء بالويل أو بشيء من المكروه
Ba malamanmu ya kashe. Malamai duk sun gamu duk wanda ya mummuna addu'a ga annabi daga annabawa da kaico ko wani abu da abin kiye masa addu'a kansu shi ma a kashe shi wannan kada da mutubansa.
أنه يقتل بالاستتابة. وأفتى أبو الحسن القابسي في من قال في النبي صلى الله عليه وسلم الجمال
Abu Hasan al-Qabisi ya bada fatawa cikin da ya wada manzon Allah mai raƙumin nan ko alhamal mai ɗaukan kaya ai barare ne Abi Talib Shi ma ya ce a kashe shi, shi ma bara ya ce a kashe wannan mutumin.
يتيم أبي طالب بالقتل. وأفتى أبو محمد بن أبي زيد
Abu Muhammad bin Abi Zaid ya bada fatawa da kashe wani mutum
بقتل رجل سمع قوما يتذاكرون صفة النبي صلى الله عليه وسلم
da ya ji mutane suna sifanta manzo Allah, sifofin annabi.
إذ مر بهم رجل
Sai wani mutum ya shu sai suna faɗin sifa, suna ai manzo Allah ne kaza kaza, ana faɗin sifofin, sai ga wani mutum ya shige mai muna fuska da mai munan gemanya.
قبيح الوجه واللحية فقال لهم تريدون أن تعرفون صفته؟
Sai ya ce kuna son ku san sifa annabi?
هي في صفة هذا المار في حلقه ولحيته.
Sai ya ce ina sifan wannan mutumin da ya shuɗe a halittarsa da gemanyarsa.
قال ولا يقبل توبته.
Kala ya ce kada a karɓi tubansa.
وكذب لعنه الله.
Ya yi ƙarya. Allah ya la'ance shi.
وليس يخرج من قلب سليم الإيمان.
Bayan da za a yi wannan magana ta fito daga cikin da yake da mutumin da yake da imani ga ya faɗi irin wannan magana.
وقال أحمد بن أبي سليمان صاحب سحنون من قال إن النبي صلى الله عليه وسلم كان أسودا يقتل.
Ahmad dan Abi Sulaiman ya ce sahibin Sunun wanda ya ce ya ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai baki ne shi ma kashe shi wannan mutum wanda ya ga annabi haka.
وقال في رجل قيل له
Ya faɗa cikin wani mutum cikin da aka ce aka gaya mutumin ne aka ce da shi ka bari dan haƙƙin manzon Allah ka bari.
لا وحق رسول الله فقال فعل الله برسول الله صلى الله عليه وسلم كذا وذكر كلاما قبيحا.
Sai ce sai ce Allah ya ga manzon Allah kaza kaza da kaza. Ya bazan ce mai mara kyau.
فقيل له ما تقول يا عدو الله؟
Sai aka ce da shi me kake faɗi ya maƙiyin Allah?
فقال أشد من كلامه الأول.
Sai ya faɗi zancen da ya fi zancen muni ma akan na farko.
ثم قال إنما أردت برسول الله الأقرب.
Sannan sai ce fa ni fa da nace Rasulullahi fa ba wai manzon Allah nake da ba, a mucijiya a kunama.
نعم.
Ita ba aiko ta aka ta sari mutum ba, to da ita nake.
فقال ابن أبي سليمان الذي سأله اشهد عليه
Ibn Abi Sulaiman ya ce ga wannan ya tambaye shi sai ce a tabbatar ya faɗo maganar.
وأنا شريكك.
Ina da lada a cikin in an kashe shi, ni ma na shiga cikin ladan.
يريد في قتله
Shi da wai yana da waya, ni ma na shiga cikin ladan kashe shi.
وثواب ذلك.
A cikin ladan wannan ni ma na shiga cikin ladan.
قال حبيب بن الربيع
Habib bin Rabi ya ce
لأن ادعاء التاويل في لفظ صراح
dan da abu tawili a cikin lafazi wanda yake tsuntsa Ai ba za ka karɓe shi ba, in dai ga lafazin tsuntsa ne kuma a cikin wani tawili za ka karɓa.
لا يقبل. لأنه امتهان.
Dan jaraba ne.
امتهان.
Shine wulakantawa ne kai.
وهو غير معذر رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا موكر له.
Ba wani hanzari da za a yi masa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Bai girma annabi ba.
فوجب إباحة دمه.
Dan haka a zubar da jinin wofi.
وأفتى أبو عبد الله بن عتاب بالقتل
Abdullahi Ata ya bada fata da kashewa a cikin wani mai karɓar kuɗin fito.
في أشار قال لرجل أدي واشكو إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya faɗa ga wani mutum ya ce ka kawo kuɗin fitan ka je ka ga annabi an karɓi kuɗin a wajenka.
وقال إن سألت
Sai ya ce ya ce wai an tambaya na tambaye ka wani abu ko na jahilci Wai zai billahi.
أو جهلت فقد جهل. وسأل النبي صلى الله عليه وسلم.
Manzo Allah sallallahu alaihi tambaya ya horo a ce aje a kashe wannan mutumin.
نعم.
Wai wasu ala nabi ma sallallahu alaihi wai mun ta roƙon tambaya kace na yi roƙo manzo Allah ma ya ce aje ya ba da bil qatl, aje kashe shi.
وأفتى فقهاء الأندلسي
Ba masu fuke fasu faƙi an sun ba da fatawa a kashe Ibn Hatim mai faqihin nan badulai diri suka sha tsire shi saboda abin da aka shaida gare shi da abin da yi saboda wulakantawa haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama
ابن حاتم المتفقه الدليدلي وسلبه بما شهد عليه به من استيفافه بحق النبي صلى الله عليه وتسميته إياه أثناء مناظرته باليتيم وهتن حيدرة
da ambatansa da yayi a tsakiyar maganarsa da ya ce wai ai marayan nan kuma sirikin Ali
وزعمه أن زهده
da riyawarsa wai cewa gudun duniya annabi wai ba fa manzala da yake gudun wai ba da nufi yake yin gudun duniya ba.
لم يكن قصدا ولو قدر على الطيبات
Da ya samu cin damin samun dada shi ma da ya ci wai zuwa makamanta irin wannan shi mugan shi aka kashe wannan mutumin.
أكلها إلى أشباه وأفتى فقهاء القيروان وأصحاب سحنون بقتل إبراهيم الفزاري.
Bakiyan karan sun bada fatawa da sabon Sununu A kashe Ibrahim al-Fazari.
وقال وكان شاعرا متفننا في كثير من العلوم.
Ya kashe mawaƙi ne mai fanni fanni a cikin yana da fanni na yawan ilimai.
وكان ممن يحضر مجلس القاضي أبي العباس
Ya kashe yana daga wanda yake halartar majalisar alkali Abul Abbas bin Ɗalibin Dan munazara.
بن طالب للمناظرة. ورفع عليه أمور منكرة من هذا الباب الاستهزاء بالله وأنبيائه ونبينا صلى الله عليه وسلم.
Sai aka ɗauko lamar abu ki gare shi daga wannan babi a cikin izgilanci ga Allah da annabawansa da yi ko da manzon sallallahu alaihi wasallama.
فأحضر له القاضي يحيى بن عمر.
Sai hadan wurin alkali ya rato da shi da waninsa Ya zo daga faƙihai.
نعم، وغيره من الفقهاء. وأمر بقتله.
Yace a kashe wannan mutumin.
وسلبه.
Yace a tsire shi ma.
وطعن بالسكين.
Aka dambara ma wuka.
وسلب منكسا.
Aka tsire shi kuma aka karga saman kawon sama, aka juyo kaban kansa kasa.
نعم، ثم أنزل.
Muna kaza. Sannan bayan an tsire shi aka sauko shi kasa kuma aka kuma danna shi a wuta, aka ce kafin ka je wancan.
وأهرق بالنار. وحكى بعض المؤرخين أنه لما رفع خشبته
Ba da masu tarihi sun hakaito cewa shi ai shi da aka ɗauke itacen ma
وزالت عنها الأيدي استدارت.
hannu ta gushe gaban sa. Sai ina kallon gaba haka, sai itacen ma sai juya shi haka ya mai da shi yamma.
وحولته عن القبلة.
Ta juya da shi gaban ya daina kallon kibla ba, ita ma kibla ta ce ba na son ya dinga kallo na.
فكان آية للجميع.
Sai zama aya ga kowa, duk mutane suke zama aya a wurin. Mutane suka ce Allahu akbar.
وكبر الناس. وجاء كلب.
Sai ga kare ya zo ma.
وولغ في دمه.
Ya shiga ciki kuma ya lallage a cikin jininsa. Manzo Allah kuwa ya shi kare ba lallage a cikin jinin musulmi.
فكان يحيى بن عمر صدق، فقال يحيى بن عمر صدق رسول الله وذكر حديثا عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال نعم، لا يلغ الكلب في دم مسلم.
Ya dan Umar ya kashe. Sai ya dan Umar ya ce ya ce wallahi manzo Allah ya gaskiya. Ya ambaci hadisi da manzo sallallahu alaihi wasallama cewa manzo Allah ya ce Kare ba lallage a cikin jinin musulmi. Wannan ko ga ba musulmi ba ne yayi.
وقال القاضي أبو عبد الله بن المرابط من قال إن النبي صلى الله عليه وسلم هزم
Alƙali Abu Abdullahi ya faɗa Ibn Murabit wanda ya ce ya ce ai manzo Allah an karya shi a wajen yaƙi.
يستتاب.
Cewa ne a tuwa ne mutuwansa.
وإن تاب وإلا قتل.
In ya tuba a ƙyale shi. In bai tuba a kashe shi.
لأنه تنقص.
Dan ya shi wata yau daraja annabi ne.
إذ لا يجوز ذلك عليه في خاصته.
Dan baya halatta a cikin keɓanta sa.
إذ هو على بصيرة من أمره.
Dan manzo Allah bai sani ke duk lamuransa gaba ki da bai sani da yaqini da kuma manzo Allah masumi ne.
ويقين من اسمته. وقال حبيب بن ربيع القروي مذهب مالك وأصحابه أن من قال فيه صلى الله عليه وسلم ما فيه نقص
Habib bin Rabi ya faɗa Alkarawi matafiya Imam Malik da sabon Maliku duk wanda ya faɗa manzo Allah a cikin manzo Allah ma abin da akwai tawaye a cikin sa a kashe shi kawai.
قتل دون استتابة.
Ba za a nemi tubansa ba.
وقال ابن عتاب الكتاب والسنة موجبان أن من قصد النبي صلى الله عليه وسلم أذى أو نقص معرضا أو مصرحا نعم، وإن قل
Ibn Attabin ya ce littafi da sunna ta manzon Allah ba su wajabtawa ne duk wanda ya fi manzo Allah da wata cuta ko tawayewa jiraye da kawon kayi ko a bayyane faɗa ko abin kankani ne a ce bai kai ya kawo ba Dole ma a kashe wannan, wajibi a kashe shi.
واجب. هذا الباب كله مما أده العلماء سبا
To wannan bayi baki ɗayansa yan uwa ga abin da mutane suka kirya shi baka faɗa manzo Allah bakan magana ne ko tauya ne ga ajin annabi.
أو تنقصا يجب قتل قائله.
Dole a kashe wannan ya faɗi wannan magana.
لم يختلف في ذلك متقدمهم ولا متأخرهم.
Magabata ba su saba ba kan wannan waɗanda suka zo daga baya.
وإن اختلفوا فيكم قتله على ما أشرنا إليه ونبينه.
Ko da sun saba a cikin hukuncin kashe shi bisa mun da muka nuni gare shi ɗin nan za mu bayyana shi ba. Wasu sun ce kisa kafirci, wasu sun ce kisa na haddi, shine sabanin.
وكذلك أقول حكم من غمسه أو عيره برعاية
Haka nan ina faɗi wanda ya aibata shi ko ya wulakanta shi ya ce ai manzo Allah yana ke yayi kiwon tumaki ko ya rokano a sallah ko ya mantuwa ko an masa sihiri
أو السهو أو النسيان أو السحر أو ما أصابه من جرح
ko abin da ya same ne daga rauni da aka yi masa na da aka karya masa haƙori ko ba kariya da ya saba balin ya guguwa ko wata cuta daga abokin gaba ko wani tsananin zamani ko karkata zuwa wajen matansa.
أو هزيمة لبعض جيوشه أو أذى من عدوه أو شدة من زمانه أو بالميل إلى نسائه وحكمه هذا كله لمن قصد به نقصه Alqatlu.
Wannan hukuncin duk wanda ya irin wannan in dai na bi tawaya da wannan abun kawai a kashe shi malam.
وقد ملا من مذاهب العلماء
Hakika shi daga maza malamai a cikin wannan
ويأتي ما يدل عليه.
Abin da kuma zai shirya kan wannan zai zo nan gaba.
الفصل الثاني في الحجة في إيجاب قتل من سبه
Fasali na biyu yaro a cikin hujja kuma a cikin wajibcin kisa duk wanda ya faɗa manzo Allah magana ki wajibi ne ma sai an kashe shi.
أو آبه صلى الله عليه وسلم.
Ko ya aibata shi ma a cikin wajibcin sai an yi.
ومن القرآن لعنه تعالى نعم لموذيه في الدنيا والآخرة.
To da hujjoji a Qur'ani Allah ya tsine masa ga wanda zai cuci manzon Allah duniya da Allah ya la'ance shi.
وقرانه تعالى أذاه بأذاه.
Da rubanyar da cutarsa da cutarsa.
ولا إله في قتل من سب الله.
Inna allazina yuzuna Allah wa rasulahu, kaga ya hada Allah da manzo kenan.
ولا إله في قتل من سب الله.
Ba ko saɓani a cikin duk wanda ya ga Allah magana mara kyau.
وأن اللعنة إنما يستوجبه من هو كافر.
Cewa tsinuwa Wanda kai kafin ya cinci wannan.
وحكم الكافر Alqatlu.
Hukuncin kafiri kuwa A kashe kawai.
فقال إن الذين يؤذون الله ورسوله
Sai ya ce, la'anahu Allah fi dunya wal akhirati. Duk masu wanda suke cuta Allah da manzansa, Allah ya la'ance su a duniya da lahira. Wa adda lahum azaban muhinan kuma.
وقال في قاتل المؤمن مثل ذلك.
Ya faɗa cikin wanda ya kashe mumini Shi ma a cikin wannan.
فمن لعنته في الدنيا القتل.
To la'anarsa a duniya ku shine kisan.
قال الله
Allah ta'ala ce mal'unin, la'anannu.
أينما ثقفوا وأخذوا وقتلوا
Wanda aka same su a kama su, a kashe su kisa.
وقال في المحاربين وذكر عقوبتهم ذلك لهم
Ya faɗa cikin muharibai da an fita hukumar su. Hizin kunya ya tabbata gare su a duniya.
نعم، وقد يقع القتل
To amma akwai inda akwai Qur'ani ko aka zo ma qatl ma nasa la'ana.
قال
Ga kamar gashi an Allah ya faɗa kutila harasuna, Allah ya la'anci masu alharasuna. Ai kaga ba wai ce aka yi yake da suna ba ce aka kashe su ba, Allah an ce su aka ce Allah ya ce.
وقاتلهم الله أنى يؤفكون.
Kuma Allah ya la'ance su ko ina aka same su.
أي لعنهم الله.
Ai Allah ya la'ance su shine ma'anarsa.
ولأنه فرق بين أذاهم
Kuma ce ya rabe tsakanin cutar su da tsakanin cutar Allah da manzo da wanda zaka ce wanda cuci mu'minai, ai akwai bambanci.
وأذى المؤمنين. وفي أذى المؤمنين ما دون القتل.
Shi abin da ka cuci mu'minai, abin da bai kai kisa za a yi maka.
من الضرب والنكال.
Daga duka da kuba.
وكان حكم موذي الله
Amma wanda cutar ce Allah da manzansa A dole abin sama da haka.
أشد من ذلك. وهو القتل.
Shine kisa kuwa, shine musamman haka shine kisa.
وقال الله تعالى فلا وربك لا يؤمنون لا يحكموك فيما شجر بينهم.
Allah ya ce ba haka ba ne. Na rantse da ubangijinka ba za su imani ba har sai sun hukunta ka cikin abin da ya gudana tsakanin su.
فسلب اسم الإيمان.
Sun malaji fi anfusihim harajan haka ko sannan ba samu kunci akan ko a kawunan su ba mimma qalaita wa yusallimu tasliman. Na'am.
فسلب اسم الإيمان.
Sai ko ya mikanta imani, sunan imani.
عمن وجد في صدره حرجا.
Addu'a aka kuɓutar da shi daga imani cikin wani aka samu kunci a zuciyarsa.
من قضائه.
Daga hukuncin Allah, inda baka yi da hukuncin annabi to ba imani a tare da kai.
ولم يسلم له.
Bai mika kai ga hukuncin Allah annabi ba, to ba wannan ba imani a tare da shi.
ومن تنقصه فقد ناقل هذا.
To wanda ya tauye shi kuwa Ai ya warware wannan kuwa.
وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم
Allah ya faɗa ya fi wanda kai imani kar ku ɗauka sautin gaban sama da sautin annabi.
ولا تجهروا له بالقول
Ka jara ba alaikum libalin.
أن تهبط أعمالكم.
Yace kar domin ba haka ana yi fa aiki zai ɓaci, aikin mutum zai ɓaci.
نعم، ولا يهبط العمل إلا الكفر.
Ai ba mai ɓata aiki ko a ce aikin ka in ba kafirci ba.
والكافر
Wato ma'ana mutum kai haka za ka kafirta kenan.
والكافر يقتل.
Kafiri ku sai a kai shi.
وقال الله تعالى وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله.
Allah ta'ala ya ce in sun zo ka sai su gaishe ka da abin da Allah ya gaishe ka ba, sai su ce wai assalamu alaika, wai a mutuwa a kanka mai kun da ki ji assalamu alaika.
ثم قال Hasabuhum jahannam.
Sannan sai Allah ya ce hasabuhum jahannam. Kyare su, ai wutar jahannam ta ishe su.
يصلونها وبئس المصير.
Za su shiga ciki. Ba kuma ta magusta ka san ko Allah ba zai faɗi magana a ce da wasu ake ba.
وقال تعالى ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن.
Allah ta'ala ya ce a cikin su akwai masu cuta annabi. Suna cewa wai shi manzo Allah mai sauraro ne, duk abin da ga sai ka faɗa ba kawai sai ya ji. Zuwa za su zo su faɗi magana mara kyau a bayan annabi, in sun an zo sun faɗa, manzo Allah ya ce sai shi ban faɗa ba, sai ka rasa, sai manzo Allah ya ƙyale su. Sai suka ɗauka manzo Allah wai rafkana yake, shi kuma manzo Allah kawai dan haƙuri yake dan da su ne, dan haƙuri, ban san cewa ya san ƙarya suke din ba. To shine suke faɗa haka, sai Allah ya ce a'a, uzuru khairin ne.
ثم قال يؤذون رسول الله.
Eh, sai shi ko Dai wannan da suke cutar manzo Allah.
نعم، لهم عذاب أليم.
Yace azaba mai raɗiya tafi da gare su.
وقال تعالى ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب.
Allah ta'ala ya ce wallahi in ka tambaye su sai ka ji sun ce Ai muna kutsa cikin zancen mu ne, muna wasa, da wasa muke, ai mu ba da gaske ba ne.
إلى قوله قد كفرتم بعد إيمانكم.
Har inda Allah ya ce kad kafartum ba da imanikum.
قال أهل التفسير كفرتم بقولكم في رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ahli tafsiri suka ce ai kun kafirce da faɗin ku a cikin manzon Allah.
وأما الإجماع فقد ذكرناه.
Amma ijma'in malamai mun ambace shi.
وأما الآثار فحدثنا الشيخ أبو عبد الله أحمد بن محمد بن غلبونة عن الشيخ أبي ذر الهروي إجازة.
Amma hadisai sai Abu Abdullahi ya zanta mana. Ahmad dan Muhammad dan Garbuna. Ga shehi. Abi Zarrin Baharawi Dan ijaza.
قال حدثنا أبو الحسن الدار أبو الحسن الدار قطني.
Kala yace Abu Hasan ya Abu Hasan Daraqutni ya zanta mana.
نعم، وأبو عمر بن هيوة.
Da Abu Umara Bin
بن هيوية.
Bin dan Hayyata.
حدثنا محمد بن نوح.
Muhammad bin Nuh ya zanta mana.
حدثنا عبد العزيز بن محمد بن الحسن بن زبالة.
Abdul Aziz ya zanta mana. Dan Muhammad dan Hasan Dan Zubalata.
حدثنا عبد الله بن موسى بن جعفر عن علي بن موسى عن أبيه عن جده عن محمد بن علي بن الحسين عن أبيه عن الحسين بن علي عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من سب نبيا فقتلوه، ومن سب أصحابي
Abdullahi dan Musa zanta mana. Dan Ja'faru. Dan Musa. Da babansa. Ga kakansa. Ga Muhammad dan Ali dan Husainu. Ga babansa. Ga Husain dan Ali kuma. Ga babansa. Cewa manzo Allah sallallahu Sallallahu alaihi wasallama ya ce: wanda ya ga nan magana mara kyau, ku kashe shi kawai. Wanda ya zagi sahabbai na, casa shi.
فاضربوه. وفي الحديث الصحيح أمر النبي صلى الله عليه وسلم بقتل كعب بن الأشرف.
A cikin hadisi sahihi manzo Allah sallama ya horo a kashe Kawo dala sharabu.
وقوله: من لكعب بن الأشرف؟
Da faɗin sa: Waye zai mun maganin kawo dala sharabu?
إنه يؤذي الله ورسوله.
In ji fa annabi ya cuci Allah da manzansa.
ووجه إليه من قتله جيلة
Sai manzo Allah ya fice ya ce a je a samu ne kai shi a ɓoye.
دون دعوة.
Ba sai an kira, bai ce ba ce sai an kira zuwa ga a ce tuwo ba, a kawai in an samu a je a gama da shi.
بخلاف غيره من المشركين.
Sabanin wani mushrikai ko aka ce a kira zuwa su tuba ko wannan bai ce a da bai ce a dawo a masa wannan ba.
وعلل ذلك بأذاه له.
Kuma ya illa saboda yana cutarsa dai da yake yi.
فدل أن قتله إياه لغير الإشراك بل للأذى.
Sai shi dan cewa kashe shi ba dan shirka ba ne, don cutar da yake annabi ne shi za a ce a kashe shi.
وكذلك قتل أبا رافع.
Haka ya kashe Aba Rafi'in.
قال البراء: وكان يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم ويعين عليه.
Bara'u ya ce: ya kashe yana cutar da manzo Allah, yana taimakon abokan gaba akan haka akan sa.
وكذلك أمره يوم الفتح
Haka na horonsa ran da aka fito Makka ya ce a kashe Ibn Hadalin da kuyanginsa
بقتل ابن هدل وجاريتيه اللتين كانتا تغنيان بسبه صلى الله عليه وسلم.
wanda suna waƙa suna batanci ga annabi.
وفي حديث آخر أن رجلا كان يسبه صلى الله عليه وسلم فقال: من يكفيني عدوي؟
A cikin hadisi wani da cewa wani mutum kashi yana faɗan magana mara kyau ga annabi. Sai manzo Allah ya ce Sai ya ce: wa zai samu, wa zai maganin makiyin nan nawa?
فقال خالد: أنا.
Sai Halid ya ce: ni ne.
فبعثه النبي صلى الله عليه وسلم
Sai manzo Allah ya ce sai manzo Allah ya ce aje a yi maganin sa.
فقتله.
Sai ce: aiko ai na maganin sa ya Rasulullah, a tuni ya tura shi lahira.
وكذلك أمر بقتل جماعة
Haka da ya horo da aka kashe jama'a ma da wanda ya kashe suna cutarsa da kafirai suna ɓata faɗa masa magana mara kyau.
ممن كان يؤذيه من الكفار ويسبه كالنضر بن الحارث وعقبة بن أبي معيط.
Kamar Lar dan Harisu da kuma bin Abi Mu'aydin.
وعهد بقتل جماعة منهم
Kuma haka na yayi wasiya da kashewar jama'a daga cikin su tun kafin Fathu Makka da bayan nan ma aka kashe su.
قبل الفتح وبعده وقتلوا إلا ما بادر من بادر بإسلامه قبل القدرة عليه.
Sai dai wanda ya gaggashi musulunta tun kafin a samu kaba shi zai riga ya zo musulunta, to wannan sai a je ya sha da kyar.
وقد روى البزار عن ابن عباس رضي الله عنه أن عقبة بن أبي معيط نادى: يا معاشر قريش، ما لي أقتلوا من بينكم صبرا؟
Bazari ya rawaito Dan Abbas. Allah ya daɗe shi shi kuma da dan Abi Mu'aydin ya yi kira: ya jama'a Qurayshawa, me ke gani za a kashe ni a tsakaninku ana a daure?
فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: بكفرك وابترائك على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai manzo Allah ya ce da shi: bi kufrika, saboda kafircinka da ƙaryarka da kake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi za ka kashe ka din.
وذكر عبد الرزاق أن النبي صلى الله عليه وسلم سبه رجل وقال: من يكفيني عدوي؟
Abdurrazzaq ya ambata cewa manzo sallallahu alaihi wasallama wani mutum ya ga masa magana mara kyau. Sai ya ce: wa zai mun maganin makiyin nan nawa?
وقال الزبير: أنا.
Sai Zubairu ya ce: Ni ne.
فقتله الزبير.
Sai Zubairu ya kashe shi kuwa.
وروي أيضا أن امرأة قالت تسبه صلى الله عليه وسلم.
Har waito Allah kuma cikin zance cewa wata mace ta kashe tana ga manzo Allah magana mara kyau.
فقال: من يكفيني عدوتي؟
Sai manzo Allah ya ce: wa zai mun maganin makiyin nan tawa?
فخرج إليها خالد بن الوليد.
A sai Halid dan Walid ya fita.
فقتلها.
Tuni ya tura ta lahira.
وروي أن رجلا كذب على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya ruwaito cewa wani mutum ya zo manzo Allah ƙarya ce wai ce manzo Allah ne turan ku ara min yakku, ya ce masa ƙaryar da ya faɗa kenan.
نعم، فبعث عليا
Sai ya aika Ali, sai na Ali da Zubairu ya fita lahu, ya ce da su je suka yi shi in kun san in ce in kun same shi.
والزبير إليه.
To tunda manzo ba magana ya faɗa, sai akwai wani abu kenan, suna so suka tada mucija ta kai shi. A tuni kafin su ya riga ya mutu, an gama da shi ma. Mucija ta riga su aikatawa.
وروى ابن قانئ أن رجلا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم قال: يا رسول الله، سمعت أبي يقول فيك قولا قبيحا
Ibn Qadin ya rawaito cewa wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce: ya manzo Allah, ya ce zo ya Rasulullahi, babana yana ga maka wata magana mara kyau.
فقتلته.
Tuni na aika shi lahira.
فلم يشق ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ba ga manzo Allah wannan ya wahala ga annabi a ce ya ce me yasa kai ba.
وبلغ المهاجر بن أبي أمية أمير اليمن لأبي بكر رضي الله عنه أن امرأة هناك نعم في الردة غنت بسب النبي صلى الله عليه وسلم فقطع يدها ونزع سنيتها.
Ya isa wa Muhajir ibn Abi Umayyah Ami sarkin Yaman ga Abubakar ya Allah tabbata gare shi cewa wata mace cananka a cikin ridda sai waƙa ɓatanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yanke hannunta. Ya haka na kuma ya cire wa no abin nan ɗinta, wato hakoranta.
نعم، فبلغ أبا بكر رضي الله عنه ذلك.
Sai labarin ya zo wajen sai na Abubakar.
فقال له: لولا ما فعلت
Sai ya ce da shi: ba dan kai mata wannan da ka yanke hannun ka cire mata hakora ba, da na ce a kashe ta ma.
لأمرتك بقتلها. لأن حد الأنبياء ليس يشبه الحدود.
Dan haddan annabawa bai kama da sauran haddodi ba.
وعن ابن عباس رضي الله عنه
An ga dan Abbas, Allah ya yarda da shi.
هجر امرأة من هدمتها.
Wajen wata mata daga Hadama ta yi zambo ga annabi.
نعم، فقال: من لي بها؟
Sai ya ce, sai manzo Allah ce, wa zai maganin ta?
قال رجل من قومها: أنا يا Rasulullahi.
Sai wani mutum ya ce, ya Rasulullahi, banni da ita. Ai ya dangi na san yawan goma ce.
فنهلا.
Sai zabura.
Faqatala.
Sai fakatala ya katala lahira.
فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم.
Sai aka labata manzo Allah abin da ya faru.
فقال: لا ينطه فيها أنزاني.
Sai ya ce, Haka na wato dan taure ba sa sabawa. Ka san shi dan taure ya tashi in za su kamar za su suka tashi sai su yi haka, ai ba karo za su yi ba, rago da rago da ake bugawa, amma shi dan taure ba a samun saɓani.
وعن ابن عباس رضي الله عنه أن أعمى كان له أم ولد تسب النبي صلى الله عليه وسلم ويزجرها
An kaza kaza Abbas, Allah ya yarda da shi, cewa wani makaho ya kashe yana da ummu walada. Tana batanci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ce da ke ina ki kiyaye kanki ba.
ولا تنزجر.
Ba ta tsattuwa.
ولما كان ذات ليلة جعلت تقع في النبي صلى الله عليه وسلم
Yayin da wannan dare ta kashe, tana faɗa ci ta ci mutuncin annabi.
وتشتمه.
Tana ɓaci gare shi.
وقتلها.
Sai makawon ya shaƙe ta danke kwa ya tura ta lahira.
وعلم النبي صلى الله عليه وسلم
Kuma ya je manzo Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأهدر دمه.
Ya ce ka zama da jinin banza.
وفي حديث أبي برزة الأسلمي: كنت يوما جالسا عند أبي بكر الصديق فغلب على رجل من المسلمين.
A cikin hadisin Abi Barzata Aslami, na kashe wata nan na zaune nan ga Abubakar Siddiq. Sai ya fushi a bisa wani daga musulmai.
وحكى القاضي إسماعيل
Alki Isma'il ya kaito da wani ɗaya daga malamai a wannan hadisi
وغير واحد من الأئمة في هذا الحديث أنه سب أبا بكر.
cewa wai manzo zakin sayyidina Abubakar yayi.
ورواه النسائي.
Sai ya rawaito.
أتيت أبا بكر وقد أغلظ لرجل.
Na zo wajen sayyidina Abubakar. Ya kaura ga wani mutum.
نعم، فرد عليه.
Sai mai yadda magana gare shi.
قال: فقلت: يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، دعني أضرب عنقه.
Sai ya ce, sai na ce, ya halifa manzo Allah, Bannin sare wuyansa.
وقال: اجلس.
Sai ya ce, wa zauna.
وليس لذلك لأحد
Ba wannan bai zama dan ya bata ga mutum ɗaya bai zama a kashe shi ba.
إلا رسول الله.
Sai manzo Allah shine fa wannan ba nan ba saurarawa ba daga kafa.
قال القاضي أبو محمد بن ولم يحارب علي أحد.
Alkali Abu Muhammad bin Nasir ya faɗa. Ɗaya bai saba akan wannan abin da ya faɗa kuma.
نعم، فاستدل الأئمة بهذا الحديث على قتل من أغلب النبي صلى الله عليه وسلم بكل ما أغلبه أو أذاه أو سبه.
Sai malamai suka kama hujja da wannan hadisin a bisa kashe duk wanda ya fusanta annabi da duk abin da ya fusanta shi ko ya cuce shi ko ya faɗa masa magana mara kyau.
ومن ذلك كتاب عمر بن عبد العزيز
Ina ga da wannan littafin Umar bin Abdul Aziz zuwa Zuwa wani dagacin sa a Kufa.
إلى عامله بالكوفة. وقد استشاره في قتل رجل
Ya nemi shawararsa a cikin kashe wani mutum da ya zagi sai na Umaru.
سب عمر رضي الله عنه. فكتب إليه عمر: إنه لا يحل قتل امرئ مسلم بسب أحد من الناس إلا رجلا سب رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Sai Umar ya rubuta: ba halatta kashe mutum musulmi dan ya zagi ɗaya daga mutane sai dai mutum wanda ya ga manzo Allah magana mara kyau.
ومن سبه فقد حل دمه.
Duk wanda ya faɗa masa magana mara kyau, A wannan an zubar da jinin banza ba kawai.
وسأل الرشيد مالكا في رجل شتم النبي صلى الله عليه وسلم وذكر له أن فقهاء العراق
Rashid ya tambayi Maliku a cikin mutum wanda ya ɓaci ga manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ambata gare shi cewa wai faqihan Iraq sun ce wasu ba da fatawa wai suka ce wai ai masa bulala wanda yayi wannan.
أبتوا بجلدته فغلب مالك.
Sai wasu Maliku ya fushi da wannan magana.
وقال: يا أمير المؤمنين، ما بقى الأمة لا شتم النبي لا شتم النبي
Ya ce, ya amirul mu'minina, menene amfanin wanzan al'umma ba ba an yi ɓatanci ga annabinta? To me amfanin ta?
من شتم الأنبياء قتل.
Wanda dai ɓatanci ga annabawa a kashe shi kawai.
ومن شتم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم
Wanda kuma wanda ya ɓatanci ga sabon ai zagi sabon annabi, ai masu ai casa shi.
جلد. قال القاضي أبو الفضل: كذا وقع في هذه الحكاية.
Alƙali Abul Fadl ya ce, haka na zuwa wannan hikayar.
رواها غير واحد
Wani ɗaya ne ya rawaito
من أصحاب مناقب مالك
daga sabon wani darajar Imam Malik da ma taro labarinsa da waɗansu su.
ومؤلفي أخباره وغيرهم. ولا أدري من هؤلاء الفقهاء
To ita kai ni ban sani ba ma. Man haula su waye waɗannan faqihan da aka ce wani mutanen faqihan Iraki?
بالعراق الذي أبتوا الرشيد بما ذكر.
A Iraq da su waye wannan? Wanda suka bada fatawa wannan suka ce wai masa bulala su waye? Ba ban san su ba, a gaya mun su waye.
وقد ذكرنا مذهب العراقيين
Ai ce mun gaya muku maza mutanen Iraq sun ce a kashe duk wanda ya ga annabi irin wannan magana.
بقتله.
To kuma za a ce wasu malamai daga Iraq su waye su?
ولعلهم ممن لم يشهر بعلم
A watakila yan dagajin karatu ne ma, ba malaman bane ma.
أو من لا يثق بفتواه
Ko wanda ba za a amince da fatawarsa bane ma.
أو يميل به هواه.
Ko kuma wanda yake aikata san rai ne a cikin fatawarsa.
أو يكون ما قاله يهمل على غير السبب.
Ko kuma a'a, in an ɗauka ma haka ne, magana ba zagi ba ce, shine to suka ce a masu duka.
ويكون الخلاف هل هو سب أو غير أو يكون رجاء
Sai zama sabanin shi magana zagi ce ko ba zagi ba ne. Ko kuma ko a'a, shi mutumin watakila ya komo ne Ya tubo da dawo daga magana da ya faɗa mara kyau.
وتاب عن سبه. ولم يقله لمالك
Amma ba ga Maliku amma wannan ba ga masa wannan cewa ya dawo ba.
وإلا فالإجماع على قتل من سبه.
In ko ba, Ai jima'i mana bisa kashe duk wanda ya bata faɗa masa magana mara kyau.
كما قدمنا.
Ai kamar yadda muka faɗa, mun riga mun faɗa ba so ɗaya ba.
ويدل على قتله من جهة النظر
Kuma yana shirya bisa kashe ga fuskar duba da izina cewa duk wanda ya faɗa masa magana mara kyau ko ya tauye shi,
والاعتبار على أن من سبه أو تنقصه وقد ظهر علامة مرض قلبه
to alama zuciyarsa ba ta da kyau.
وبرهان سر دويته
Da kuma abu hujjar sirri na zuciyarsa Da kuma yana cewa lallai ka da kafirci sai alama ya bayyana.
وكفره. ولهذا حكم له كثير من العلماء
Da haka yawanci malamai suka ce ai wanda ya wannan ridda ne, yayi ridda ne.
وهي رواية الشاميين عن مالك والأوزاعي وقول الثوري وأبي حنيفة
Yace ruwaya mutanen Sham da Maliku da Auza'i da faɗin Imam Sauri da Abu Hanifa da malaman Kufiyawa.
وقول الآخر أنه دليل على الكفر.
Ɗaya faɗin kuma cewa hujja bisa kafiri ne wannan mutumin.
يقتل حدا.
Aka yi shi kisa na haddi, amma ya wanka amma sallah kai shi makautar musulmi.
وإن لم يكن له بالكفر.
In ko da ba kunce da kafiri ba ne.
نعم، إلا أن يكون متعديا.
Sai dai ya kashe mai mutaba dai mai zarcewa ne.
نعم، على قوله.
A bisa faɗin sa.
غير منكر له.
Ba mai musun sa, to shikenan wannan sai zama kufuran kenan.
ولا مقلع عنه.
Bai ci daga gare shi ba.
هذا كافر.
To wanda kafiri ne sai ya masa kisa na kafirci, ba wanka ba sallah ba kai shi makautar musulmai.
وقوله إما صريح كفر
Faɗin sa. In ma ba bayyana kafirci a sarari kamar karyatawa da makamancin sa.
كالتكذيب ونحوه أو من كلمات الاستهزاء والذم فاعترافه بها
Ko kalma ta izgilanci da ta zargi. Ɗauke ko?
بها وترك توبته عنها دليل استهلاله لذلك.
Furucinsa da ita da barin tubarsa ana gare ta Ai dalilin cewa ya halatta wannan ne.
وهو كفر أيضا.
Shi kuma kafirci ne haka ce abin halal ne, shi ma ya zama wani kafirci ne daban.
فهذا كافر بالله
Wannan kafir ba saɓani ba, wannan ba ma neman wani tawili a nan.
قال الله تعالى في مثله يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم.
Allah ya faɗa cikin irin wannan. Suna rantsa da Allah ba su faɗa ba. Sun faɗi kalmar kafirci kuwa. Sun kafirta bayan musulunci su.
قال أهل التفسير هي قولهم.
Ahli tafsiri ya ce Shine faɗin su.
نعم، إن كان ما يقول محمد حقا
In dai wai abin da manzo Allah yake faɗa gaskiya ne, To ashe mun zama jaki, mun fi jaki mahauta, wanda a dinga gaya mana magana gari, ashe jaki ma fi mu hankali.
لنحن شر من الحمير. وقيل بل قول بعضهم ما مثلنا ومثل محمد إلا قول القائل
Kila kuwa wani faɗin ba'alin su ne. Misalin da misalin manzo Allah bai kashe ba sai faɗin mai faɗi, sai wani faɗin mai faɗi ne.
سمن كلبك يأكلك.
Wai ka kimanta karanka ka bashi abinci ya koshi, ya koshi kuma zai cinye ka.
ولا رجعنا إلى المدينة
Da faɗin kuma suka ce wai mun dawo zuwa Madina wai Az zai fitar da maɗaukaki, zai fitar da kaskantacce, da irin waɗannan maganganun.
ليخرجن الأعز منها الأذل. وقد قيل إن قائل مثل هذا
Hakika an faɗa cewa misalin wannan mai faɗin irin wannan
إن كان مستترا به
in ya kashe hukunci a ɓoye yake faɗa cewa hukuncinsa shi ma zindiki ne, a kashe shi shi ma.
أن حكمه حكم الزنديق يقتل ولأنه قد غير دينه.
Ai ya canja addinin sa wanda dai wannan.
وقد قال صلى الله عليه وسلم من غير دينه
Amma manzo Allah ko ya faɗa mana duk wanda ya canza.
نعم، ولأن لحكم النبي صلى الله عليه وسلم بالحرمة مزية
Ko kuma ce akwai wata daraja a cikin hukuncin manzo sallallahu alaihi wasallam A bisa al'ummarsa.
على أمته. وصاب الحر من أمته يحد.
Wanda ya zagi da daga al'ummarsa Ai haddi za a yi masa.
فكانت العقوبة لمن سبه صلى الله عليه وسلم القتل.
Saboda hukuma ta kashe ga wanda ya faɗa manzo Allah magana mara kyau.
نعم، القتل.
Kisa.
لعظيم قدره
Don girman daraja annabi.
وشفوا بمنزلته على غيره.
Don kuma karuwar daraja akan ya haura kowa a daraja.
الحمد لله.
Salat al-fati. Lola ɗaya salat al-fati ku hadiya ga shehi. Alam na shara. Inda muka tara da bukatun mu Allah ya biya mana. Salat al-fati. Masu neman aure Allah ya ba su, masu neman jari Allah ya ba su, masu neman gida Allah ya ba, duk wanda ke da buƙata Allah ya biya masu. Salat al-fati. Khalifa Allah ya ƙara lafiya. Alam na shara.
Suka kashe kashe da sace sace, Allah kai mana maganin su. Ayatul Kursiyyu. Falaki da yafi, Allah ka kiyaye. Shugabannin Allah ka yi riko da hannunsu, Allah ka sa musu adalci. Salatul Fati.
آمين.
A karanta Fatiha.
آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. آمين.
Alal mursalin, alhamdulillah.